Yadda gwamnatin jihar Kano suka yi wa tsohuwar gwamnatin da ta gabata adawa akan yadda aka gididdiba filayen al'umma, sai gashi yanzu kuma an dawo da su a wannan gwamnatin suna faruwa.
An ƙi cin biri ne.
An ci dila.
Ana cin dila. Ba shi kai baka gane karin maganan ne.
Kwarai da gaske. To da haka yake jan hankali ga gwamnatin tasu domin hankalin mai saran kaba ya koma garina.
Kira ga mai girma gwamna, ka ji ka ƙi ji, ka gani ka ƙi gani, ka saurara ka saurara. Fi sabilillah, mai girma gwamna, akwai matsaloli. A baya mun ce Gandujiya bata iya ba, tana yanke yanke tana me ka ga mun da ya ta mun da hankali. A yau ɗin nan na ji a labarai, a ƙaramar hukumar Fagge, a Sabon Gari, an je ana yanke yanke ana siyarwa. A'a, a Shahuci ba ƙofar gidan Dan Dawaki da ido na, na rantsa da girman Allah na je na gani an kawo bulo, wai an sa sub kanabda. Mai girma gwamna, idan ana yin abu ana yin shiru, bincike ya kamata a yi. Duk da mu yi magaji ma wallahi ba aikin sa. Ya mutum zai zo yi haka ya fitar da foundation? Mai girma gwamna, an baka taka wannan ciyamomin burki ba, na rantse da Allah sai an ce gara yanke yanken Ganduje da na gwamnatin mu akwai matsala. Sannan mai girma gwamna, ka je asibitin sa bakin zuwa maternity ka ga halin da yake ciki, ka je makarantar Ciranci gaba da bayan ta ka ga halin da take ciki. Na rantse da Allah ba wanda yake gwamnati da zai iya sa 'ya'yansa a nan wajen.
Wai dan ku ne da gwamnatin kuma kake mata irin wannan tiriri?
To ai ni ba mahaukacin masoyi ba ne. Na rantse da Allah akan faɗi gaskiya na gwammace duk abin da ake raba ka aban, amma akwai ranar kin dillanci, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. A baya an sa muna cewa wani suna keke, yanzu ga halin da ake ciki, ga abubuwa da yawa da suke faruwa. Mai girma gwamna, a taimaki yan midiya. Na rantse da Allah masu maganganu a rediyo yan Kwankwasiya suna cikin wani hali, kamar da wasu ke cewa ni ba ni ko za a taimaken ko ka a taimaken ni, Allah na gode ma.
To amma irin waɗannan kalaman da kake zuwa da shi, kar a ce fa kana tabbatar da yawaitar gurɓatattun da aka ce suna cikin gwamnatin ku.
Allah ni da su inda gurɓatacce a cikin mu, Allah kai mana maganin su. Ni ba mahaukacin masoyi ba ne, ni mai gaya gwamnati gaskiya ne.
To hajiya, kin ji kalaman Yakubu Dangawan Jangau, shugaban ƙungiyar Kwandon Koli ta jam'iyyar NNPP.
To ai ka da mutum me zan ce sam, ka san ita irin wannan rayuwa.
Kwarai da
Ka san Hausa sukan ce wai abin rabo ne mara yatsu ya kama tarwada.
Rabo ne.
Shi ba yatsu amma sai ka ga ya kamo ta carab.
In kuma ba abin mamaki ba ne ba akuya ta haifi kare.
Lallai Shamsu a cikin ɗaukar layi.
Allah ya ƙara Amin ya Allah.
To Allah ya sa mu gama lafiya, Shamsu. To Shamsu.